Babban alkalin jihar Rivers ya ƙi amincewa da buƙatar majalisar ta bincikar gwamnan jihar Siminalayi Fubara. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya bayyana cewa duk naɗe-naɗen siyasar da za a yi bayan zaɓen shekara ta 2027 za su kasance ne ga masu biyayya ga jam'iyyar APC kawai. Duka ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Basiru Ibrahim Garu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyan da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39. Mu kuma muka ribaci sashi na 22 domin sada mai haƙi ga haƙƙin nasa. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Profesa Nentawe Yilwatda, ya bayyana cewa duk wani naɗe-naɗen siyasa da za a yi bayan zaɓen shekara ta 2027 zai kasance ne ga masu biyayya ga jam'iyyar APC kawai, ba ga ƙwararru ko mutanen da ba 'yan jam'iyyar APC ba. Nentawe ya faɗi hakan ne a birnin tarayya Abuja yayin wani taro wanda ƙaramin ministan ayyuka Bello Goronyo ya shirya. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya jaddada cewa mulki lamari ne na 'yan siyasa, kuma waɗanda aka naɗa ba dole ne yana goyon bayan jam'iyyar da ta kashi kan mulki ba. Wani bidiyo na jawabin nasa ya bazu sosai a kafafen sada zumunta a ranar Laraba, lamarin da ya haifar da muhawara mai zafi tsakanin 'yan siyasa da mambobin jam'iyyar da kuma 'yan ƙungiyoyin fararen hula a faɗin ƙasar nan. Babban alƙalin jihar Rivers ya ƙi amincewa da buƙatar majalisar dokokin jihar na kafa kwamitin bincike mai mambobi bakwai domin bincikar zargin aikata manyan laifuka da ake yi wa gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa. Babban alƙalin ya bayyana cewa akwai umarnin kotu da har yanzu ke aiki tare da ƙarar da ke gaban kotun ɗaukaka ƙara. Matsayar mai shari'a Amadi na ƙunshe ne cikin wata wasiƙar tuhuma da ya aika kakakin majalisar dokokin jihar, inda ya tabbatar da karɓar buƙatun guda biyu daga majalisar da ke ɗauke da kwanan watan 16 ga watan Janairun 2026. An miƙa buƙatar ne bisa tanade-tanaden sashi na 184 huɗu cikin baka da kuma na 188 biyar cikin baka na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 da aka yi wa kwaskwarima bayan da majalisar ta yanke shawarar fara shirin tsige gwamnan jihar da mataimakiyarsa daga mukaminsu. Yanzu kuma sai mu leƙa gurin taron ƙaddamar da shugabancin ƙungiyar nan ta Tinubu Renewed Hope na ƙananan hukumomin jihar Jigawa 27 da aka gudanar ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar na nan jihar Jigawa, Honorable Musa Sha'ibu Guri. Taron, wanda ya samu halartar manyan jami'an gwamnati da dama, an gudanar da jawaban ayyukan ƙungiyar da kuma manufofin kafata na ci gaba da wayar da kan mutane, ayyukan gwamnati, tare da kuma ƙudurin sake zaɓen Tinubu a shekara ta 2027. Jim kaɗan bayan kammala taron, shugaban ƙungiyar Honorable Musa Sha'ibu Guri ya bayyana dalilin raba wannan shinkafa bayan ƙaddamar da shugabancin ƙananan hukumomin jihar Jigawa.
Wannan shinkafa da kuka gani za mu raba kusan buhu 1,200. Shinkafa ce da aka bada daga shugaban ƙasa a matsayin an tsallako sabuwar shekara, ana farin ciki, ana murna. Aka ce mu raba ta shugabannin al'umma waɗanda suke da rabo, tunda abun nan zuwa zai ke a hankali, da shugabannin siyasa, ma'ana dattijai, da malamai, da kuma ainihin mata. So wannan yana nuna cewar shugaban ƙasa yana sanar da su, yana nuna cewar gwamnatin APC tana tare da su, duk da an sani an samu sauye-sauye a harkar tattalin arziki a ƙasar nan, na yadda ake gudanar da ayyuka, da yadda a wasu shekarun baya can da nisa ba a iya yin albashi ma na ma'aikata. Yanzu APC tana iya albashi. Lokacin da APC ta karɓi mulki, a kusan ƙananan hukumomi 17 ba sa ƙarƙashin gwamnati. Yanzu an samu relative peace, kuma gwamnati tana iya tarewa duk inda aka ce da wata matsala, za a ga ba za a bari ta yaɗu ba, za a yi ƙoƙari a yi maganinta. Ita ma wannan nasara ce. So wannan shine abubuwan da muka zo muka yi bayan ƙaddamar da waɗannan coordinatoci na ƙananan hukumomi. Muka gaya musu cewar to kuma shugaban ƙasa da jagoran da shugaban ƙasa ya naɗa a matsayin Renewed Hope Ambassador na ƙasa shine gwamnan jihar Imo, Hope Uzodinma. Kuma duk mutanen da kuka gani mun ɗauko su bisa sahalewa da yardar mai girma gwamna, saboda sanin jajircewarsu da ƙoƙarinsu akan harkar jama'iyya da kuma tallafa al'umma.
Honorable Musa Sha'ibu Guri kenan, Coordinator ƙungiyar Tinubu Renewed Hope na nan jihar Jigawa. Tunda muna batu ne na ƙungiyoyi, mu je ga kalaman shugaban ƙungiyar APC Again na nan jihar Jigawa, Ibrahim Musa Jigawar Sarki, wanda ya leƙo da kalaman lale marhabin da jawowar jagoran gwamnatin jihar Jigawa, Dr. Malam Umar Namadi Dan Modi.
Ni a matsayina na jagoran ƙungiya na Dan Moɗi Again ta jihar Jigawa, na zo ne yaba masa domin na jinjina masa irin abubuwan da yake a jihar Jigawa. Wannan shine kawo ni wannan gida domin na tabbatar da al'umma kan cewa Malam Umar Namadi ya cancanci mu zo mu yaba masa a matsayin mu na matasan jihar Yo ai Malam Umar Namadi ba sai na zo na ce maka Umar Namadi yayi kaza yayi kaza a kowace karamar hukuma kuma kowace mazaɓa.
Wanda zai ci da wani ayyuka?
Ganu ya ido yana gani, kafa ta taka, hannu ya dafa, domin me ya cancanci matasan jihar Jigawa su bashi goyon gudun maɗari tsare. Sannan ni a matsayin wanda na jagoranci matasa na zagaye karamar hukumar jihar Jigawa 27 local government dan na tabbatar da abubuwan da Malam Umar Namadi yake faɗi a faɗin jihar Jigawa. Dan haka nake da ƙarfin gwiwar kan cewar ya ƙara dawowa, na ce Dan Moɗa again and again again.
Wato ƙungiyar taken ta kenan.
Yo ai ƙungiyar damun ta Dan Moɗa again and again, saboda mai dan Moɗa ya maimaita a faɗin jihar Jigawa ne. Ƙarƙashin jagorancin Odili 2 na mai girma gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Aliyu Umar. Wannan shine Odili wanda ya cancanci tsaro a jihar Jigawa kuma yake ba Malam Umar Namadi tsaro. Domin mun san Odili 2 na jihar Jigawa na mai girma gwamna yana iya ƙoƙarinsa domin ya ga ya kare mai girma gwamna, ya kuma yana ƙoƙari ya bashi Ai mu dakaru ne da mun ne mai girma gwamna.
Kamar dai ku ne dakarun kare
Kana ganin mu kaga dakarun mai girma gwamna jihar Jigawa. Kana ganin mu kasan cewa mun zo mu tabbatar da abin da Malam Umar Namadi yake a jihar Jigawa. Kuma sannan akwai ɗaya jagoran nasa hakiki matashi wanda ya san haƙƙin al'umma, wanda ya san tabbatar mutane, shine Aliyu Jabo. Wannan mutum in ka ji an ce Aliyu Jabo, to kowa san waye Aliyu Jabo a faɗin jihar Jigawa, irin gudunmawar da yake bawa Malam Umar Namadi. Sannan mu sani kan cewar Malam Umar Namadi Dan Modi insha Allahu sai ya maimaita tenuwarsa 2027 a faɗin jihar Jigawa.
Shugaban ƙungiyar Ɗan Moɗa Again kenan na jihar Jigawa, Ibrahim Musa Jigawar Sarki. Kalaman sa na zuwa ne lokacin da shugabar ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta ƙaramar hukumar Birnin Kudu ta zo kira ga jagoran gwamnatin jihar Jigawa, Malam Umar A. Namadi, kan a duba buƙatar su ta hana su fita bara, musamman a lokacin azumin watan Ramadan. Da yake mai kwarmin ido da wuri yake fara kuka, ga Zainab Muhammad Birnin Kudu.
Muna gode wa gwamnan matasa a bisa taimakon da yake mana. Mun gode, mun gode. Allah ya saka mu da alkhairi, Allah ya shirya masa zuri'arsa, dan yana taimaka mana mu masu buƙata ta musamman a jihar Jigawa. Ba mu gaya shi ba, dan ba dan shi ba da ba za mu yi siyasa ba, saboda babu mutumin da ya jajirce yake taimaka mana a bangarori da yawa ban da ba dan shi ba. To muna gode wa Umar Namadi Dan Modi, gwamnan jihar Jigawa, da ka dube mu, ka duba lamuran mu da na birni da na ƙauye, musamman mu masu buƙata ta musamman. Azumin nan da yake tahowa, ga rana a ce muna yawon barace barace, wacce kalar rayuwa ce wannan? In zaɓen nan ya zo, da mu ake fafatawa ake yi, mu muke zabar ku, mu muke muku addu'o'i. To a tallafa, a taimaka mana, a yaye mana wannan yawon barace barace. Muna gode wa gwamna, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya taimaka maka, Allah ya sa ka ci zaɓe ninkin ba ninkin bayan wannan.
Tun da muna batu ne na ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta nan jihar Jigawa, mu je ga kalaman Habiba Gurguwa, wacce ta leƙo godiya ga mai baiwa gwamnan Jigawa shawara akan harkokin ilimi mai zurfi a ƙaramar hukumar BK, Bashir Ibrahim Mango, sakamakon tallafi da ya bata a yayin buƙatar 'yarta.
Wannan matasa kwanaki na zo na koka ba akan zan yi auren yarinya, ya ce to Allah kai mu lokacin in zo ni, kuma yanzu ga na zo ya ban gudunmuwa daidai gwargwado. Allah Ubangiji ya yi albarka. Wannan matasa yanda yake kula da mu, Ubangiji Allah ƙara tallafa masa. Gwana irin waɗannan suka ya kamata a ka taimaka masa sosai wala, tunda shi yake taimakon mu. Dan ni ban taɓa manta wallahi da wannan taimakon da ya mun ba. Ya ɗauka alƙawari kuma ga ya zo ya cika ta mun. Malam Umar na gwamna, Allah kai ma ya taimake ka, amma ƙara taimaka ga wannan matasa wallahi, dan mu in ba dan yi ba gaskiya ba ma jin daɗi. Ga da mu zo zaka muna gidansa wallahi tallahi za a zo a karɓe mu fara fara, ga kuma ya zo ya mun taimako da ban taɓa manta da shi ba gaskiya. Malam Umar na Madu gwamna, ƙara taimaka ga wannan matasa, ya ci gaba da taimaka mana, dan wallahi ba mu da mu ce da Ubangiji Allah ƙara ɗaukaka darajar yi ma wannan matasa. Allah ya mar albarka, Allah ya iya albarka, Allah sa ya fi haka wallahi. Daga wannan matasa ma Ubangiji Allah sa ya fi haka wallahi tallahi, Allah ya masa albarka. Mun gode, mun gode.
Habiba kenan, mai lakabin Gurguwa ta ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Tun da muna batu ne na ƙaramar hukumar Birnin Kudu, mu je ga kalaman Haruna Lawan ɗan Zaki Tsallakawa, wanda ya leƙo ɗauke da kalaman lale marhabin da jawowar gwamnan jihar Jigawa a madadin shugaban ƙungiyar 'yan kankanar jihar ta Jigawa.
Kamar yadda ya ce a meƙa wa mai girma gwamna barka da zuwa, barka da gwamna, ka dawo lafiya. Kuma ciyaman ɗin 'yan kankana yana farin ciki da zuwan gwamnan jihar Jigawa ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Don zuwa ga taron buɗe mana wannan kasuwa ta ƙaramar hukumar Birnin Kudu, mun yi farin ciki sosai, mun yi murna. Kuma mai girma gwamna, mun gode, mun gode Allah yanda kake karɓar Mu ko da yaushe.
Amma Haruna, wani zai ce buɗe kasuwa kamar ba wani abin a zo a yaba bane.
A'a, ai mai girma gwamna lalle mun tabbatar da yana son karamar hukumar Birnin Kudu. Kuma koken da muke a baya akan rishin tsaro, mai girma gwamna ya karɓa. Yau gashi abin da muke buƙata, FCC ta shiga karamar hukumar Birnin Kudu, ta kama na kamawa, kuma tana nan tana ci gaba da bincike. Yanzu kuma muna kira da hukumar Human Rights, kamar yadda ake kama mutane a je a dinga hukunta su akan shari'a, akan kawai mutum bai yi magana wadda take ta taka kara ta karya ba, a je a ta wahalta mutanen mu.
Amma wani zai ce kamar a hamayya ko wani abu da ya shafi bambancin ra'ayi na siyasa, kuna kare jam'iyya guda ɗaya kuma ana hayaniya.
Mu gaskiya muke gaya musu, duk wani shugaba bai kamata a ce dan kana jagoranci ba, yau in kai ne gobe ba kai bane ba. Saboda mutum ya faɗi ra'ayin bakinsa, ka zo ka sa a ɗaure shi a police station ya wuni, to wannan abun ba zai kawo ci gaba ba. Mu muna gaya maka gaskiya ne.
Haruna Lawan Ɗan Zaki kenan. Daga nan karamar hukumar ta Birnin Kudu, Musa Mai Hoto ne shi ma ke miƙa saƙon bangajiya ga gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi sakamakon buɗe ayyuka guda huɗu da ya a ƙaramar hukumar ta Birnin Kudu bayan dawowarsa daga hutun ƙarshen shekara.
Ban gajiya ce ga mai girma zaɓen gwamnan jihar Jigawa Dr. Umar Malam Umar na Baɗin Modi da ya kawo ziyara ta musamman da kuma buɗe ayyuka a garin Birnin Kudu, wanda wani Faruk Adamu Ali ya tabbatar da shi a garin Birnin Kudu. Kasancewar mai girma gwamna ya dawo daga tafiya, akwai abubuwa guda huɗu ya zo ya buɗe. Akwai microfinance, New World Bank ya buɗe shi, wanda digital ne, wanda kuma duk wani abu ana yi. Sannan akwai katafaren wajen sai da magani wanda aka sa Hajiya da Adamu Aliyu. Sannan kuma akwai restaurant da aka buɗe na Malam Alu, na Malam Kira Adamu Aliyu. Sannan kuma da Mili Singa da aka samar a wannan gari, wadda aka samar da suna Malam Adamu Aliyu, domin samar da kasuwanci wanda zai tafi da zamani. Kuma godiya ta musamman ga manyan baki da suka zo, akwai tsohon sifika Alhaji Samasari da kuma wakilin gwamnan jihar Gombe, wanda kwamishinan masana'antu ya zai da sauran jama'a. A madadin shugaban karamar Birnin Kudu da Honorable Faruk Adamu Aliyu, muna wa mutane ban gajiyar koma gida lafiya.
Musa Mai Hoto Birnin Kudu kenan. Wanda da haka za mu dawo ƙaramar hukumar Dutse, mu je mazaɓar Duru, inda Jona Waya Duru ya leƙo shi ma ɗauke da kalamansa irin na siyasa da kuma yabawa mai gidansa a siyasance.
Yaba mai girma gwamna bisa ayyukan da yake, sannan da kokon mu na Uban Dawakin Dutse da ya fito takarar majalisar Dutse da kyau. Mai girma gwamna, dama Uban Dawaki ɗanka ne na halak, sannan gwiwoyinsa a kar mun yi mubaya'a. Alhamdulillah, muna roƙonka mai girma gwamna a salihi, Ubangiji Allah ya dafa mana, muna nema a gurin Allah, muna nema a gurin ka.
Shi fa bai ce yana so ba, kawai dai kuka nuna dai damuwar.
Ai cancar dama, ai yan azinci sun ce a juri bara albasa fara ce, farar aniyarsa ce ta fito. Mai girma gwamna, muna mubaya'a. Kuma sannan daga ƙarshe ina yabawa shugaban karamar hukumar Dutse da Tasibu a kamar bisa ayyukan da yake na alkhairi, musamman mazaɓar Duriya ke mana Tijjani na amana da kuma ɗanmu babban na ƙyaure. Muna godiya, alhamdulillah, Allah ya saka da.
Amma wannan ba aiki bane a matsayin shugabanni.
A to, shugaba dama adali ai shine abin da ya kamata ya duba al'umma ya fita hakkin su. To kuma wannan mutane, alhamdulillah, ƙwariya ta zauna a gurbin ta. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. 4 plus 4.
Kana kallon cewa wancan kiraye-kiraye da kuke shi ne ya amsa kenan?
Uban Dawaki ya amsa, alhamdulillah. Al'ummar Zangon Fado, malamai, ulama usuma suna godiya da wannan yunkuri da Uban Dawaki ya yi.
Jona Waya Diri kenan daga jam'iyyar APC. Sai dai da mabiya jam'iyyar APC ke wannan magana, na Maliya Mai Nama daga jam'iyyar PDP ya ce Allah ya kawo ajaliyar jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2027, musamman za a ga hakan daga ƙaramar hukumar Dutse. Ko me dalilinsa? Gashi da bakinsa.
Akwai jajirtattun mutane irin su Auwalu Limawa, wanda yake akan jam'iyyar PDP har sai da ya rasa ɗan yatsansa guda ɗaya. Yau kuma muka ji wata ƙaddara ya koma jam'iyyar APC. To gaskiya ba mu ji daɗi ba. Duk yanda za mu yi, za mu yi yanda za mu zo mu sake haɗa kan matasanmu na Limawa, mu ga mazaɓar Limawa ta tsaya da gindinta yanda take ta jam'iyyar PDP, yanzu nan ma ta jam'iyyar PDP ce.
Amma duk da wannan zaizayar magoya bayan da kuke fama da shi.
Ai na garu ba zai daina goya baya bace, ka san ita adawa tana da wahala. Duk wanda kaga iya PDP a jihar Jigawa, ba ma a Dutse ba, dan Sule Lamido yake, kuma har yanzu mutane suna nan suna yin jam'iyyar PDP dan Sule Lamido. Kuma ina sake wa yan PDP albishir. Mai girma Goodluck Jonathan ya ce no going back, zai fito takara a jam'iyyar PDP. Sule Lamido zai mar mataimaki Santuraki zai zo sake tsayawa takarar gwamna a jihar Jigawa. Saboda haka yan PDP, PDP za a yi, PDP tana nan. Yanzu ka kalli ƙofar asibiti, an ba su notice, an kawo wani kwamishina haka kawai zai kore su.
Ba gyara ake so a yi ba.
To wani in ya bar nan sai dai haɗu da hawan jini. Yau ka kalli cikin asibitin nan, aka zo aka ware maƙudan kuɗi aka kashe a fanti. Ai ba a kwalliya sai an ci an ƙoshi. In ka kallo ɓangaren tiyata, yau asibitin nan ba ruwa, ba wuta, abubuwa sun taɓarɓare. Wannan kuɗi maƙudai da a ware su ma a kashe su a ɓangaren lafiya. Akwai security da 'yan casual wanda suke share-share suke komai, yau watan su 3 ba a ba su komai ba. Saboda haka APC ba wanda zai yi ta a Dutse, ta riga da ta kashe kanta.
Na Maliya mai nama kenan daga jam'iyyar PDP, tsire na gaban wuta. Kalamansa na zuwa ne lokacin da Sadiqa Hassan mai lakabin amaryar ta mai rabo daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Ita kuma ke mai da martani dangane da taron da aka gudanar a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, wanda ta ce wani mawaƙi ya wuce makaɗi da rawa.
Na shigo wannan gidan rediyo ne ƙara gode wa gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Moɗi. Kuma in ƙara godewa Faruku Adamu Aliyu da ya buɗe mana katafariyar kasuwa. Abin alkhairin da ya mana a Birnin Kudu ba abin da za mu ce da shi sai dai godiya. Kuma Allah shaida ne, mai girma gwamna, ka gani. Ka gani a gabanka irin rashin ladabin da aka yi.
Me ya faru, Sadiqa?
Na wani mawaƙi da ya ci mutuncin jar hula. Ya san jar hulan nan fa gatansa ce, kuma Allah shi ne gatansa, kuma jar hulan nan fa gatansa ce ko? Domin fa ta taimake shi iya taimako. Waye zai raina ɗan uwansa? Ai duk wani babban wa magajin uba ne ko?
Kar ku mai da wannan abu mai ya koma kuma abu na siyasa.
Kamar ya kar mu mai da wannan abu ya koma na siyasa. Dama ya kawo siyasa a gurin ai dama. Tunda dai duk da dai gurin ba siyasa ba ce. Ka zo abin kirki kuma kai cin zarafi, amma mun nuna mu masu ladabi da biyayya ne. Domin muna ganin girman gwamna da ya san mutuncin magoya bayan mai jar hula. Wannan mawaƙin fa fitina yake haɗawa a jihar Jigawa. Gwamna ka sani ba shi da ƙuri'ar Jigawa ko ɗaya. An ajiye mawaƙanmu na jihar Jigawa, an ɗauko na wani ƙetare daban, ana gina shi, yana haɗa fitina, domin yana ɗaya daga cikin wa'anda suka haɗa fitina tsakanin tsohon gwamna da sabon gwamna. Kuma shi mutunci fa kima, ba a son ta da husuma. Ya kamata mai girma gwamna ka gane wannan. Shi wanda ya wannan abun, ya za a yi a bashi wani shugabanci? Ya daina ɗan uwan ya samu mukamin zuwa gaba, ina ya zuwa shi kansa mai girma gwamnan. Abin da zai maka kai ma kan shi ma kansa mai girma gwamnan ba ƙyale su zai ba.
Sadiqa Hassan kenan. Kalamanta na zuwa ne lokacin da Sadiq mai matasa daga jam'iyyar APC karamar hukumar Birnin Kudu shi ma ke mamaki yadda al'umma suka gujewa yankar katin jam'iyyar APC. Duk da ita ce ludayinta ke kan dawo a wannan kadami, sai dai ya ɗora alhakin hakan kan karamar hukumarsa ta Birnin Kudu.
Ana maganar a fito a yi katin jam'iyya na APC, amma abun mamaki a ƙaramar hukumar Birnin Kudu idan ka duba atcom ɗin mutanen da suke fitowa suke wannan rijistar kati na jam'iyya ba ya da yawa. Me dalili? Ba komai ba ne ya kawo illa cewa ba a ta mutane, ba a ta jam'iyya. Mahukunta na ƙaramar hukuma sun yada mutane in dan ta su ne, wallahi na rantsi da Allah mai girma gwamna, jam'iyyar APC ba za a yi ba, ta faɗi wani a ƙaramar hukuma.
Kar ba ku shigo da siyasa a maganar wani rijistar katin jam'iyya ko rijistar zaɓe.
To ya ilahi basira, ana bin mutane da dattawa ana gaya musu empowerment za a yi, su kawo nambar katin su na ɗan ƙasa sannan a yi musu katin jam'iyya. Ya zama na cewa idan ba a yi burin burin ba, mutane ma sun ƙi aminta su fito su yi katin jam'iyyar, sai dan cewar su sun ga cewa yanayin salon da ake gudanar da mulkin ya sauka da kan layi, direban ya sauka.
Jam'iyyar ku kake kuncewa zani a kasuwa ba?
To idan na kwance mata basira, ai kira nake da a gyara. Tunda mutumin nan mun yi kira, mun yi kira a gyara, an ya fada, dole ne mu fito mu ga duniya halin da ake ciki, domin ba kowa ba ne yake janyo wani abu, na ne da ake samu daga shugabanci na ƙaramar hukuma. Direban ya nufi hanyar dam da mu, tayoyi sun fashe, mota ba a gani sai inda hali yayi da mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai girma gwamna, a kawo mana ɗauke ƙaramar hukumar Birnin Kudu, muna cikin wani hali, mai girma gwamna.
Sadiq mai matasa kenan daga jam'iyyar APC karamar hukumar BK. Sai dai wannan na zuwa ne lokacin da Alhaji Karamu Jahun daga jam'iyyar APC ke kira ga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da ta zargo wuyan tsohon gwamnan jihar Jigawa ya tumbuɗin mangwaron da ya yaga na al'ummar jihar Jigawa ba tare da izinin su ba.
Mai girma gwamna ya je aikin umara, ya yi addu'o'i, ya dawo lafiya, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Amma su wanda suke turowa a yi maganganu ko mai daɗi ko mara daɗi, muna biye da su sau da kafa. Mai girma gwamna tsakaninsa da Allah yana tare da kowa, kuma yana zaune da kowa lafiya, kuma ya faɗa ya ce shi baya faɗa da kowa. Amma an bigice ana cewa wai an tafi a yi sulhu, an tafi a yi rabon mukami, an tafi a raba mukami ko a ba. To maganan rabon mukami ma ba shine gaban mu ba. Mai girma gwamna ba zai raba mukami da kowa ba. Lokacin Sule Lamido yana gwamna, yan jam'iyyar ACN suka dawo, ba a yi musu alkawari ba, ba alkawarin da aka yi, suka dawo suka taya gwamnati har ya gama. Mai girma Badar yana gwamna, mutanen Sule Lamido da yan PDP suka tarwatse, gayya guda suka ebo suka dawo gwamnatin, sai ya gama gwamnatin ba alkawari. Kuma yanzu an zo an haɗe baki saboda ana da buƙatar akan yaro sai ya zama gwamna a Jigawa. An zo ana wani munafurci, wai a je a yi girma, sai an ce za a yi kaza, sai an bada kaza. To mai girma gwamna, kar ka yadda da wannan magana, ba za a yi alkawari da kowa ba. Wanda ya ga dama zai shigo ya shigo, wanda ya ga ba zai shigo ba ya zaman sa, ba ma kiran mutum.
Amma laifi ne mutum watakila in zai shigo jam'iyya ya ce ni ina makomata ko ina makomar al'umma ta?
Wallahi akwai rashin gaskiya. Duk wanda aka ce sai an yi wannan rabon kaza kaza, to ba gaskiya a ciki. In ka zo ka bada gudunmuwa, kai ga kai adalci, kai abin da ya kawo ka, ita kanta gwamnati za ta sanya za ta yi da kai. Amma babu batun wai mutum ya ce sai an raba mukami an bashi, ƙarya kuke wallahi. Duk ta inda kuka
Waje nake dai siyasan nan je nake tallafawa ake, watakila idan suna da irin gudunmawar da watakila za su bayar fa.
Ina so in gaya ma, wayannan mutanen munafukan Jigawa, duk ta inda suka bullo muna ganin su. Sun je sun yi mitin, suna cewa fa a yi da su, ga 'ya'yansu na an su ciyamomi, an ba su kujeru a Abuja, sun gama shekara 8 ba su mora wa kowa kwandala ba, amma ga 'ya'yansu na an ba su ciyamomi, ga 'ya'yansu na a cikin gwamnati, ga yaran su sun zuba a gwamnati, amma wai har da haka wai gwamna baya yi da su.
Wai su waye?
To gwamna baya yi da ku. In mutum yana da zuciya, in dan halal ne, ya fita ya ga in ba mu ci zaɓe a Jigawa ba. Da ku muke cin zaɓe, duk kun bata wa mutane.
Wai su waye suke waɗannan maganganu?
Duk kun ebe dukiyar Jigawa kun maida ta kamfanonin ku, kuna cewa kuna da kamfani kaza, kuna dan sanwa mutane a hannu. Mun gaya wa EFCC ta shigo Jigawa. Wayannan mutanen da suka dafe dukiyoyin Jigawa sun cinye kuɗin empowerment, sun cinye kuɗin tallafin noma, sun cinye kuɗin corona, sun cinye kuɗin agajin ruwa da aka kawo. Kai, duk kuɗin da Buhari ya bayar, Allah ya ji kansa, yana jakarsu. Wallahi ba za mu yafe kuɗin mu ba sai an zo an binciko an dawo mana da kayan mu.
Alhaji Karamu, suwa kuke zargi da cinye muku waɗancan?
Zaman lafiya ne tsohon gwamna.
Alhaji Karamu Jahun kenan. Tunda muna batu ne na ribatar sashi na 39. Bari mu je ga kalaman Haruna Muhammad Nafara.
Yanzu idan ka je cikin garin Birnin Kudu ka duba INEC ɗin da ya zo ya gyara ko a birnin Abuja, wallahi Muhammadu Uba Bello sai dai mu ce masa Allah saka masa alkhairi akan dangane da wannan aiki. Bugu da ƙari, idan ka je makabarta wacce ta cika ta Mamsa, wannan makabarta sama da shekara 10 da ta cika, mutanen nan suna bi domin su ga an saya musu wani fili na daban wanda za su riga binne mamata, wallahi ba a samu ba. Amma wannan bawan Allah da zancen ya je kunnensa, nan take ya sa aka sai gurin na maƙudan kuɗaɗe, kuma nan take ba da kwangila domin a kewaye wannan makabarta da katanga domin taimakawa addinin musulunci. Bugu da ƙari, idan ka zo gari na Nafara, bawan Allah nan ya yi rumfuna a cikin garin kasuwar Nafara guda biyu. Sannan abu na biyu, idan ka zo Gambara, ga asibitin Gambara, an daɗe ana bibiya domin a gyara shi, amma bawan Allah nan ba a gyara ba sai yanzu da Allah ya sa wannan bawan Allah ya kawo shi ya zo yake gyara wannan asibiti. Yanzu haka an zo an rufe wannan asibiti, an zo an yi filasta, yanzu haka fenti ake shafa masa. Akwai wasu mutane waɗanda 'yan karamar kuma Birnin Kudu ne amma ba mazauna ba, suna zuwa gidajen kafafen yaɗa labarai suna magana cewar idan ya bada kwangila yana biye biyar wannan al'amari, yana karɓar wani percentage daga ciki. Wannan ya fi ƙarfin haka. Duniya ta riga ta san wannan ba hali ne na shugaban ƙaramar kuma Birnin Kudu ba. Muhammad Uba Bello haziƙin shugaba ne kuma mai gaskiya, wadda a kodayaushe ba shi da wani abin da ya fi ya ga ya taimaka wa al'ummar ƙaramar kuma Birnin Kudu. Ka je Samamiya, wallahi tallahi makaranta ce da a lokacin damuna ɗalibai ba sa zama suna karatu, iskar kaka tana ta rurrusa guraren gabaki ɗaya, amma wannan bawan Allah ya bayar an yi renovating ɗin wannan makaranta. A yanzu haka an zuba kujeru an ci gaba da karatu a wannan makaranta. Mu mutanen Nafara akwai rumfa guda ɗaya wacce ya bada ita, wacce muna kira an zuba linta amma linta ta kare da filolin gabaki ɗaya. Muna kira da ya zo ya duba wannan lamari a gyara mana ita, a ƙarasa mana domin 'yan kasuwa su ci gaba da amfani da ita. Sai kuma tashar ruwan shanmu gaskiya ta mana kaɗan, muna buƙatar mai girma ciyama ya duba wannan lamari namu domin a ƙara mana guda ɗaya domin ruwa ya samu ya inganta.
Haruna Muhammad Nafara kenan daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Tunda muna batu ne da yaba wa shugabanci a siyasance, mu leƙa ƙaramar hukumar Buji, inda shugaba Turaki shi ma ya shigo domin yaba wa shugaban ƙaramar hukumar tasu ta Buji.
Na yaba wa shugaban karamar hukumar Boji da mai girma gwamna, Allah ya saka da alheri kamar yadda ya kawo mana wannan shugaban karamar hukumar Boji, Alhaji Najib Tukur Falalu Gantsa, mai kula da Fulanin Boji da Hausawan Boji da bare-barin Boji. Allah ya saka masa da alheri, domin mun yi nema masallaci, mun nemi masallaci a Dakawa, Allah ya kawo mana shi, ya yi mana masallaci. Wallahi shuwajo masallacin nan ko a cikin Abuja aka ce wannan masallaci ne ya kai ya kawo. Don haka mutanen Dakawa da karamar hukumar Boji muna masa godiya.
Da fatan alheri, Ubangijin Allah ya ɗaga hannunsa ya kai shi wata kujera wacce za ta kawo mana ci gaba, ba wai karamar kuma Boji ba, dukkanin ma jihar Jigawa gaba ɗaya.
Ku kun gani a ƙasa kenan kuma kun gamsu?
Iya gani a ƙasa, iya gani a ƙasa da muka yi shine ma ya sa muka shigo gidan Rediyo Freedom mai albarka muke godiya da abin da ya kawo mana Dakawa. Sannan muna kira da shugabar karamar hukumar Boji ya taimaka da nuna masa sakamakon abin da ya yi mana, ya kawo mana masu yin katin zaɓen nan dan Allah dan Annabi, domin mu rubuta masa sakamakon da wanda zai ke lalle ya yaba mazaɓar Lelen Kudu a duk ƙananan hukumomi guda 27, mazaɓar Lelen Kudu ta zama firi a wajen masu baki gudunmawa a zaɓe.
Shugaba Turaki Buji kenan, wanda da kalamansa ne shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya. A madadin dukkanin abokan aiki, Aminu Umar Shuwaja, Nura Garba, Basiru Ibrahim Garu ke addu'ar Allah ya ci gaba da shiga lamuranmu a dukkan al'amuranmu na yau da kullum.